A ranar Lahadin makon jiya ne shugabannin al'ummar Fulani makiyaya na jihohin kudu maso yammacin Najeriya da ma jihar Kwara da ke arewa ta tsakiya a Najeriya suka hallara a fadar Sarkin Fulanin Lagos, inda suka yi taro domin tunkarar matsalar tsaro da ke addabar yankin tun daga jihar Kwara, matsalolin da suka shafi na ta'addanci, garkuwa da mutane da satar shanu. A lokacin taron, shugaban Majalisar Sarakunan Fulani na jihohin Kurmi, Sarkin Fulanin Lagos, Dr. Muhammadu Abubakar Bambaɗo, ya yi wa manema labarai ƙarin haske kamar haka.
Dalilin wannan kiran wannan taro na manema labarai shine cewa akwai matsaloli da suke faruwa balle a ƙasar wato Kwara da rigingimu, wato an samu 'yan ta'adda sun shigo. Mu kuma ya zama mana dole tun da Kwara muna iyaka da su, wato kamar ƙasashen Yarbawa muna iyaka da su, in aka bari zai shigo ƙasar Yarbawa. To abin da ya sa kenan muka zo muka yi yunƙuri, da kuma ana yawan kuka da cewa Fulani ne suke wannan aikata wannan abun. To mu kuma mun fito mu nuna ma duniya cewa ba hannunmu, ba mu san su ba, ba mu san daga ina suka fito ba. Kuma muna so mu haɗa gwiwa da mutanen wato kenan jami'an tsaro mu taimaka mu ga yadda za mu daƙile wannan abun.
Sarkin Fulanin na Lagos ya jaddada matakin da Majalisar Sarakunan Fulanin ta ɗauka na dakatar da bukukuwan al'adu na Fulani makiyaya waɗanda ke tayar da tarzoma.
Mun lura cewa duk wannan lokacin bukukuwan nan mutane suna rasa rayukansu, kuma ana samun rauni, suna fita daga hayyacinsu don suna shaye-shaye. To kuma mun yi ƙoƙari mu ga cewa ko za a daina. Ko a shekara da shekaru muna musu magana, amma muka ga sai kullum abin sai ƙara ƙaruwa yake. To abin da ya fi mana shi yasa muka ce mu dakatar da shi wannan al'amarin. Gaba ɗayan aka dakatar, muka ga cewa na tsawon wani lokaci muka ga cewa sun nutsu ko kuma sun fahimci cewa wannan abun ba haka ake yin sa ba, ana yi ne da jin daɗi da nishaɗi, ba don a ringa neman ana wa juna wa illa ba. To abin da ya sa kenan muka dakatar.
Aka daɗe akwai maganar da aka yi na hana kiwo da daddare. Za mu so a yi mana ƙarin haske ko me yasa aka kai ga haka?
Ah, to kiwo da daddare fi sabilillahi, ai makaho ya taɓa gani da daddare ko kuma ya taɓa wani abin arziki cikin dare? Ai kiwo da daddare ba da amfani. Saboda menene? Duk abin da za ka yi ka yi shi ido na ganin ido. In ka fito kana kiwo da daddare, that means kenan akwai wani abun a ƙasa. Tsada kai wani ɓarawo ne ko kuma wani wanda za ka wa mutane lahani. To abin da ya sa kenan muka dakatar daga safe zuwa irin zuwa ƙarfe 6, mutum ya koma gidansa ya samu, ai ana samun, ana son hutu. To tun daga dare har wannan, to akwai wani abun kenan manufa, sai ya sa muka ce za mu dakatar da shi.
Mun ga a cikin mutanen da suka hallara akwai wasu wakilan 'yan arewa da suke cikin gwamnati, musamman masu taimaka ma gwamnonin Ogun da a Kwara inda ake da wannan matsala. A jihar Ogun a baya ana fuskantar irin wannan matsala na rikicin Fulani makiyaya, amma a yanzu binciken da muka yi an samu sauƙi sosai da sosai, za a iya cewa kashi ma 80 ko 90 bisa ɗari. Ko wannan ne ya sa muka ga kun gayyato wasu daga cikinsu domin su daɗa haskawa yadda za a cimma manufar da kuke so ku cimma na samun daidaito a ko'ina?
Ƙwarai da gaske, shi ya sa muka gayyato su, kuma mun gayyato na Kwara saboda abin da ke faruwa a Kwara. Mu ga yadda za mu yi mu haɗu, mu ga yadda za mu taimaka da jami'an tsaro mu ga cewa an kawo wato mafita a wannan shi yankin. Saboda abin yana ƙara haifar da abin da bai dace ba. Kullum abin sai ƙaruwa yake. Kuma tsoronmu kar ya zo ya ƙara shigowa ƙasan Yarbawa. Don saboda muna border da su. In ka duba ka gani ƙasar Ekiti da ƙasan Ondo har zuwa shi Republic of Benin, duk gaba ɗaya akwai tsakani a tsakaninsu. To kaga duk abin da ya shafi Kwara ya shafi ƙasar nan, ƙasar Yarbawa. To shi yasa muka ga cewa ya zama dole yadda muka yi aka shawo kan na Ogun State, to muke so mu yi a nan Kwara.
A ƙarshe, Sarkin Fulanin ya nemi a haɗa kai, inda ya yi tsokaci game da rusau da ke faruwa a kasuwar Alaba Rago a Lagos.
Na farko haɗa kai, mu haɗa kai kuma mu ba wa jami'an tsaro goyon baya, mu tabbatar cewa duk abin da doka ya ce mu guje shi, kuma mu guji fitina, Mu tabbatar cewa duk wani abin da zai jawo ɓacin suna, mu ga cewa mun guje shi. Kasuwa Alaba abu ne, abubuwa da yawa sun ƙunshi abin da ya kawo inda muke. Kasuwa ce wanda kowa ya sani ce mai tarihi. Kasuwa ce wanda duk wani ɗan arewa da yake nan, ba ma Legas ba, wanda yake kudu yake takama da shi, kuma ya san cewa kasuwa ce wanda duk wani ɗan arewa ya haɗa kowa da kowa a wannan waje. Amma mu ba mu ce kar a yi gyara ba. Gyara ya zama dole. Saboda ana samun ci gaba, in aka ce kuma ci gaba dole a yi gyara. To yaya gyaran za a yi shine babban magana. Kar ya je ya taɓa dukiyoyin mutane. Ka zo ka yi gyara kuma ka zo ka ɓata, ai ba a yi ba. Ko ba haka ba? To mu abin da muke kira, mu ga cewa an gyara, gyaran da za a yi ba zai taɓa dukiyoyin mutane ba da kuma rayukan mutane da kuma wato kasuwancin mutane. Kuma abin da dai ya faru ya riga ya faru. Amma in Allah ya yarda muna kai za a gyara. Duk abin da ya kamata a yi muna kai, kuma insha Allahu za a samu yadda ake so.
Cikin mutanen da suka halarci taron akwai mai taimakawa gwamnan Ogun Dapo Abiodun kan al'amuran da suka shafi baƙi a jihar, Malam Hadi Sani, wanda ya yi ƙarin haske kamar haka.
A wannan taro ne wanda mai girma Sarkin Fulanin Lagos, mai alfarma Alhaji Muhammad Abubakar Bambaɗo, a matsayin shi na shugaba na ƙungiyar Fulani ta South baki ɗaya ya kira na kan neman zaman lafiya. Mun san yanayi da ƙasa take ciki, Arewa, North West, North South, mun san duk an samu matsala sosai na rashin tsaro, kuma abu ya fara nemo ya tunkaro mu nan kudu da muke ciki. Shine ya kira wannan taro yadda za a kira duka wani mai faɗa a ji wanda zai iya bada wani contribution wanda za a kashe wannan abun, ya zamanto mu rage wannan matsalar take nema ta tunkaro mu. Muna labarin yadda matsalar ta yi zafi a wannan jihohi da yake kusa da mu na Kwara, kuma Kwara kun san tana da iyaka da jihohin nan ƙasar Yarbawa kamar Osun da Ekiti haka da Ondo kuma da Benin Republic. Kaga abin da aka ce ya yi tsamari a nan, to mu ma ya kusa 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 da mu kenan. Mun san akwai iya nan wanda matsaloli da muke ɗan maneji, amma wanda muka hango a Kwaran nan abu ne mai matsayin tashin hankali. Dole shugabanni su tashi tsaye na yadda za a zama matsala.
Me yasa ka ce haka? Ko don saboda ana zargin har da 'yan ta'adda ma, baya ga matsalar rikicin makiyaya da manoma, ana magana akwai ƙungiyar 'yan ta'adda ta ɓulla jihar Kwara. Wannan yana daga cikin abin da ya farkar da wannan taro kenan?
Babban matsalar yana da cikin abin da ya ƙara farko da wannan taro. Dama can wannan fada tana aiki na magance matsaloli iri-iri, amma wannan matsalar ta taso a Kwara ta ina nema ya samu alaƙa da matsalolin da muke gani a irin su Zamfara, irin su Kebbi, irin su Katsina, wanda za ga 'yan ta'adda sun zo da yawansu, sun iba mutane, sun kashe mutane, sun saci shanu. To kaga wannan matsala ce wanda a inda matsalar ta bunƙasa ta gagari kowa. To mu ma yanzu kamar ta bunƙasa ta gagari kowa, muka ce mu yi sauri mu tashi tsaye mu kawo a mafita. Ita harkar tsaro ba harka ba ce wanda jami'an gwamnati ko jami'an tsaro kaɗai za su iya kawo mafita a kanta. Dole sai stakeholders wanda suke da cikin community ɗin su ma sun ba da gudunmawarsu. To gudunmawar shugabanni shine wani mai ƙoƙari mu bayar dan a samu mafita a wannan matsalar da ta tunkaro.
Akwai wasu matakai da aka ɗauka. Za mu suka mana ƙarin haske, hana kiwon dare, hana wasu bukukuwa. Kana ganin waɗannan za su yi tasiri? Sannan an yi maganar ma ilimin yara makiyaya.
Da duka wannan matsaloli, shi ita harkar rashin tsaro da ke gani ba wai dare ɗaya take tashi ba. Wasu abubuwa ne ƙanana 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 wanda ta iya gagare mu, su zai ke haɗuwa su zama mana rashin tsaro. Irin rashin ilimin yara, irin ku bari yara a sake su kaga suna shaye-shaye, irin matsaloli irin haka, irin kuma irin in harkar ma faɗan makiyaya da manoma ne, a sake yara suna noma, suna fita kiwo cikin dare ko suna fita kiwo da makamai, manyan makamai. To duk irin wannan abubuwan duk muka lissafo, muka ce za mu ɗau mataki a kansu. Saboda ba wai kawai a ce an fita an je neman tsaro, an je neman kashe rashin tsaron da yake ƙasa ba. A'a, ina wayannan abubuwan da su suka haɗu suka zama rashin tsaron, su ma duk muna ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, muga za mu yi mu kawo gyara a kansu. Wanda muka ce mun kashe gabaki ɗaya, mun kashe baki ɗaya. Kuma musamman abin da ya danganta da naɗa sarakan Fulani a garuruwan Yarbawa. So in ba a tantancewa, sai ga ana naɗe mutane ɓata gari a matsayin shugabanni, sai ga ana haɗa kai da shugabannin nan ana ɓanna. To wannan yanzu council ɗin ta aje doka tun kafin a naɗa wani sarkin Fulani ko wani wakilin Fulani a wani yanki, sai wannan masarauta, wannan council ɗin wanda shi ne shugabannin duka Fulani duka South West ta sa hannu, Ta sa hannu. A council ne, ba masarautar, a council na shugabannin Fulani na South baki ɗaya, wanda mai girma mai sarkin Fulani Lagos, Alhaji Abubakar Bambado, shine chairman din wannan council din. Sai wannan council din ta ratifying, ta tantance, ta sa hannu kafin a naɗa wani shugaba, saboda basa gurbin shugaba ba ƙaramin tasiri suke wurin haddada rashin zaman lafiya da rashin tsaro a garuruwanmu ba.
Haka zalika, Abdullahi Muhammad Sarki shine mai taimakawa gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak kan al'amuran da suka shafi Fulani a jihar.
Matsaloli suna faruwa saboda mu da a Kwara, Kwara is the state of harmony, inda aka fi sani da zaman lafiya. Saboda mu ai yanzu mu muna kirari cewa mun fi kowa ko ina zaman lafiya. So amma yanzu nan da kidnapping tun muna ji ana ɗaukan mutane a arewacin Najeriya, Zamfara and other places, yanzu nan dai abun nan har ya gangaro har sun shigo Kwara. To da gaske ana kidnapping, ana kore shanu, akwai kuma aƙidu daban-daban da suka kawo mana rashin zaman lafiya a Kwara.
Wasu irin aƙidu kenan?
Irin su 'yan kidnapping ɗin nan, su 'yan jihadist ɗin nan aka ce suna akwai su a group group, ba ma ɗaya ba, ba ma biyu ba, sannan kuma suna samun haɗin kai waɗanda suke gurɓatattun mutane waɗanda suke a gari.
Ok, to wannan mataki da aka kawo na taro da ɗaukacin shugabannin Fulani na wannan yankin domin a tattauna wannan abun, kana ganin zai kai ga cimma gaci? Sannan akwai wasu matakai da aka ɗauka, kake gani?
Eh.
Wannan matakin hana kiwo da daddare, hana yin bukukuwa da sauransu.
Eh, za su taimaka. Saboda dama mutanen ga dai suna amfani da makamai, mugun makamai. Ana biyo ne ana shigo da su. Ta ina ake shigo da su? Ta hanyoyi mara kyau ɗin nan da aka ce za a daƙile. Wani bi za ku ga mutane sun taso kamar buki za su je, suna nan da mugun makamai. Waɗanda suke kiwon daren nan, waɗanda suke tafowa daga arewa zuwa nan, wani bi za su yi amfani da wannan dama su wuto da makaman nan. Saboda haka duk abubuwan ga da wanga shi mai girma sarki ya ambata, Sarkin Fulani Bambaɗo, duk abubuwan nan da ya ambata, wallahi abu ne da yake kamar ya duba dama menene yake cikin zukatanmu ya rubuta.
Sarkin Fulani.
Abubuwa ne da za su kawo mana ci gaba, abubuwa ne da za su taimaka mana.
Kuma ka ce daman wannan matsalan, a matsayinka na mai mataimakin gwamna, ka ce wannan matsaloli da suka damu gwamnan, yana ta kai ruwa ya kai goro ya kai mari, ya je nan ya je nan.
Shi mai girma gwamna mutum ne mai son mutane, kuma mai son Fulani ma, mai son mutane arewa. Sunan shi Sardaunan gari, kuma mu mun sa mai sunan shi Ardo, saboda mutum ne baban Fulani ne mai son Fulani. To dama shi zaman lafiya yake so, saboda sunan Kwara sunan zaman lafiya ne. To ya za a yi kuma a ce Kwara yanzu nan can ake terrorizing? Shi yasa yake gudu ya je ya dawo, ya daga Abuja zuwa ko'ina a ƙasashen waje yana zuwa yana nemo ya shawara za a yi a samu a zauna lafiya. Saboda ka san Kwara, rashin zaman lafiyan Kwara rashin zaman lafiya Najeriya gaba ɗaya ne. Saboda duk abu da yake in ya kawo Kwara, to in arewa zai yi fa ya zo, in ma nan kudu zai yo ya zo. Saboda haka rashin zaman lafiyan Kwara ba ma na gwamnan mu kaɗai ba ne, sauran gwamnoni dole ya kamata su sashi su taimaka mai saboda a samu zaman lafiya Kwara.
A lokacin taron, shugabannin sarakunan Fulanin na kudu maso yammacin Najeriya sun jaddada ƙudurin hana naɗe-naɗen sarakunan Fulani ba tare da an tantance su ba ko kuma amincewa ko lamuncewar majalisar domin magance baiwa baragurbin mutane shugabanci. Sun kuma ƙudiri aniyar ɗaukar bayanai na kowane Bafulatani makiyayi tare da ɗaukacin dabbobinsa da ke kiwo a yankin, tare da ayyana buƙatar shigar da jihar Kwara cikin inuwar majalisar domin tunkarar matsalar tsaro da ke addabar jihar.